Sanadin shahara. Ina yi wa sabbin zuwa wannan tasha barka da zuwa, daɗaɗɗen abokai kuma ina yi muku barka da ƙoƙari. A cikin wannan bidiyo na yau za ku san yadda za ku samu tunani mai ƙarfi da zai taimaka muku wajen inganta rayuwarku. Mutuncinku. Yana da kyau ku kasance mutane masu mutunci, amma ba masu ɗaukar wulaƙanci ba. Ba mutunci ba ne ka bari a wulaƙanta ka, sai dai sakarci. Ku mutunta duk wanda ya mutunta ku. Samun girmamawa daga wasu wuraren zuwanku yana da alaƙa da mutuncinku. Kuna iya kame kanku daga abin da bai shafe ku ba, sai dai idan ya taɓa addini ko mutuncinku. Kame kai daga ƙarya ko karya alƙawari yana dawwamar da mutuncinku a cikinku. Kuna iya sanya shinge a iyakarku, ma'ana ku sanar ko ku tunatar da duk wanda ya yi yunƙurin ratsa mutuncinku. Sana'a, ilimi, rashin samun su a cikin rayuwarku cikas ne babba ga mutuncinku, ku riƙe su, mutunci ne. Nasara, nake yawan faɗar nasara domin ta fi zama a cikin ƙwaƙwalenku. Babban abin da ke saka ku rashin nasara shine zama bayan faɗuwarku. A duk lokacin da kuka faɗi, sai ku ce ku zamna sai nan gaba za ku sake gwadawa. A maimakon sanda kuka faɗi ku sake gwadawa, sai ku ce a'a sai nan gaba, bayan har kun ragar da ƙarfinku a lokacin. Abin da nake so ku gane a nan shine rarrafe da tafiya duk mun koyo su ne, kuma sannan ba za mu iya tantance adadin faɗuwar da muka yi ba, domin a lokacin ba ma ruwanmu da faɗuwa. To ta yaya za mu damu da faɗuwa yanzu bayan har mun fara yin gudu? Wannan yana nunawa tare da koyar da kai juriya da kuma bayyana ma irin ƙalubale da kuma gwagwarmayar da zaka sha a duk lokacin da ka ƙuduri cimma wani buri naka. Ka zamo mai kau da kai duk lokacin da ka faɗi, kar ka zauna, tashi domin ci gaba da tafiya. In dai ka jure, za ka yi nasara. Gudun tunanin baya. Ku yi gudun tunanin baya koyaushe domin yana dabirta ƙwaƙwalwa. Duk abin da ya faru baya na rashin nasara ko na sulɓucewar wani abu mai daraja a wurinku, to kamata ya ku yi gudun tunaninsa, ba wai ku sake dawo da shi a cikin ra'ayinku ba, domin ba shi da amfani, kawai zai girbe tunaninku ne zuwa ƙasa. Don haka nake cewa ku yi gudun tunanin baya. Rashin gwadi. Rashin gwadi yana cutar da baiwarku, yana kuma yin ƙasa da darajarku. Ba za ku taɓa sanin cewa kuna da baiwar yin wasu ababe ba har sai kun gwada. Duk mutanen da kuka ga sun yi nasara akan abin da su ne suka fara ƙirƙirar shi, to gwadawarsu ce ta janyo haka. Domin idan ba su gwada ba, ba za su taɓa sanin cewa suna iya yin waɗannan ababe ba. Amma da suka gwada, daga ƙarshe sun yi nasara akan waɗannan ababe da suke yi. Wannan wayar da kake kallon wannan bidiyo da ita a yanzu, ko ka san cewa mutane ne irin ka suka yi ta, masu ƙwaƙwalwa ɗaya, hannaye biyu da ido biyu? Saboda haka duk abin da ƙwaƙwalwarka ta suranta ma, ka kuma ji cewa gaɓɓai za su iya yi, to ka je kawai ka fara gwadawa, da haka ake zarcewa. Zantukan mutane. Ka tambayi duk waɗanda shahararsu ta bayyana a yau a duniya, yaya tarihin shahararsu? Za ka ji suka da zagi tuli-tuli da suka haye kafin nasararsu. Zantukan mutane, idan mun fahimta, suna taimakawa sosai a gare mu gurin mu iya gano cewa lallai aikinmu yana kai inda muke buƙatar ya kai. Daga yau ku daina damuwa da zantukan mutane a kanku. Tsari yana saita ayyukanku zuwa gajeriyar hanya mai cike da inuwoyin nasara. Ku zama mutane masu tsari, komai ya zamana kuna yin sa mataki-mataki. Ku jeranta ayyukanku a cikin littafi ko faifan ƙwaƙwalwarku. Zai ba ku damar samun kwanciyar hankali wurin gudanar da ayyukanku. Kamar ku tsara cewa idan kuka yi abu kaza kuka kammala, to za ku dawo ku yi abu kaza. Ya zama na tsari daidai. To idan kun yi haka, ko da aka yi wata matsala ta faru, za ku iya magance ta a cikin sauƙi. Amma idan kuka cakuɗa ayyuka ba tsari, to idan wata matsala ta hudo kai, duk ayyukan za su ɓaci. Dauriya. Wani lokaci ba ku faɗi ba, sannan ba ku yi rashin nasara ba, amma wahalar aikin da kuke yi yana ba ku tsoro har kuke jin cewa kun kasa. In ba ku da dauriya, to ba ku da nasara. Dauriya ɗauke wahala ne, kuma fuskantar wahala ne. Ƙwarewa. Babu abin da zaka ƙware a cikinsa matuƙar ba yinsa kake ba. Tafi ka yi yanzu, komai da koyo ake farawa. Yanke tsammani ne furta cewa wai ni ban ƙware a cikin abu kaza ba. A'a, ka ƙware, ko in ce zaka ƙware, farawa ne kawai baka yi ba. Abin da ke faruwa shine idan baka ci gaba da yin aikin ba, ko kuma na ce baka fara yin aikin ba, ba za ka taɓa sanin cewa za ka ƙware ko kuma ka ƙware ba. A nan wannan bidiyo na mai zo ƙarshe. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha, ka danna subscribe a wannan tasha domin kada mu tafi mu barka a baya. Zan yi farin ciki matuƙa idan kun yaɗa wannan bidiyon.